Ya ku matasa, ku zamto masu ikhlasi, ma'ana yin aiki domin Allah. Ku kasance masu sallama wa al'amarin addinin Allah. Ku ɗauki kanku a matsayin makami a gurin Allah. A kodayaushe madubinku ya zamo manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da iyalansa tsarkaka. Ku zamto masu kiyaye al'amarin sallah da kuma sauran ibadu. Ku kasance masu haƙuri da juriya a lokutan jarabawa da sauran wahalhalu a tafarkin Allah. Ku kiyaye zukatanku daga girman kai da kuma yawan alfahari. A yi ƙoƙari a siffantu da kyawawan ɗabi'u, kamun kai da sauran makarimul akhlaq. Ku zamto masu kwaɗayin ba da infaƙi, kula da al'amarin hijabi da yawan tawakkali da Allah subhanahu wa ta'ala. Ku kasance masu sanya hankali don yin abubuwan da ya dace. Kada a zamo masu garaje ko shigewa cikin aikin wani. Ku kasance masu tsayuwa akan amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar da yawaita nasiha ga juna. Kowannenmu ya yi ƙoƙari ya zamo yana iya riƙe sirri. Riƙon sirri babban al'amari ne ga 'yan gwagwarmaya. Ku fifita 'yan uwantakar addini, ƙoƙarin sauke nauyinku da ba da haƙƙoƙin mutane. Ku zamo masu kuzari wajen ayyukan addini da ɗaukar mataki cikin tunani da natsuwa. Idan za ku fuskanci azzalumai, komai yawansu da ƙarfin zaluncinsu, kada ku ji sun fi ƙarfinku. Idan za ku tunkare su, ku kalli ƙarshensu, ku ji cewa can za ku kai. Sannan mu sani dukkan tsanani kada mu karaya, domin nasara tana wajen Allah ne. Mu dai mu yi aikin da ke gabanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.